Wata kwancaccen rigima tsakanin na hannun Adam A. Zango da surkin Adam A. Zango har ya kai ga kotun koli. Mai ba da umarni Nasiru Ali Ƙoƙi, wanda ya kasance sulki ne a wurin Adam A. Zango, ya kai karan na hannun daman Adam A. Zango kan zarginsa na ɓata masa suna. Inda jarumi Murtala Boloko ya samu takardar somoci ga babban kotun shari'ar Musulunci da ke Tudun Wada a garin Kaduna, inda aka buƙace shi ya bayyana a gaban kotu a ranar 13 ga watan Janairu na sabuwar shekarar da za mu shiga. Sai dai jarumi Murtala Boloko ya zargi Abubakar Asas, Fati Washa, Hadiza Gabon akan su suka sa Nasiru Ali Ƙoƙi ya maka shi a kotu. Hakan ya sa ya wallafa wani rubutu a shafinsa na Instagram. Haba, kwana 4n da suka wuce Abubakar Asas ya kira ni cewa in zo in same shi. Sai yake faɗa min cewa wai da Fati Washa, Hadiza Gabon sun saka Nasiru Ali Ƙoƙi a gaba don ya yi karata, wai akan ina cin mutuncinsu. Shi ne ya kira Hadiza Gabon ya bata haƙuri, kuma ya kira Fati Washa ya ba su haƙuri akan su rabu da ni. Sai abun ya ban mamaki saboda ba abin da ya taɓa haɗa ni da kowannensu. Ashe duk wannan kiran da Asas ya yi min, ashe duk wannan kiran da Asas ya yi min so suke su ji ta bakina. Ashe sammaci tana hanya. To ga ta an ka mini, kuma kamar yadda Asas ya ce ko nawa za ku kashe don a ɗore ni, to don Allah ku saka a kashe ni. Sai dai Adam A. Zango cewa ya yi a yi haƙuri da juna. Ku danna subscribe domin samun labarin Kannywood da ɗumi.